An lalacewar ta kai wannan iyakan bakin mahajubi wannan ya kare mace. Kun zama kunuwa bai ya billah na kuma wannan tafiyar abin mamaki shi za a kiro mai zikirin Allah tabaraka wa ta'ala zai gane daɗin zikirin shi da na zikirin shi sai da ya tafi fana ya kare cikin wanda yake ma zikirin shi ne Allah. To shi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kaza kaza wa sallallahu alaihim wa man bi kharijin minan nar. Sai Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci abin da yake bisa ƙasar nan halak wanda yake mai tsarki. Allah tabaraka wa ta'ala ya kira mutane gaba da kulu mimma fil ardi, ku ci abin da yake bisa ƙasar nan gaba da halalan wanda yake na halak, tayyiba wanda yake mai tsarki cikin daɗin rai. In wani dukiya wani ce to ka ci ta an ɗibin nafsi, an ɗibin nafsi cikin daɗin rai, ya zama ba ka yi ta cikin jin daɗi, ba ta kalifi ba, ba balle daɗa ɗaukata ta wani hanya daban wadda ba ta halitta ba, wata hanya daban wadda ba ta halitta ba, haramun ne. Wala ta tabi khutuwati shaitan, kada ku sake ku bi hanyoyin shaitan, kar ku bi hanyoyin shaitan. Wala tabi subula fa tafarraqa bikum an sabilillah. Yana yi hanyoyi. Manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi babban zane haka guda ɗaya ya zaga, to sai wasu ƙanana gehen shi, gehen babban layin ya yi ƙanana, ya ƙanana, ya ƙanana haka. Sai ce to hazihi sabili a da ilallahi wa man ittaba'ani. Wannan ita ce hanya ta wadda nake kira mutane zuwa gare ta, da dukkan wanda ya biyo ni to ga ta nan. Wannan ko la ta tabi subula, kada ku waɗannan hanyoyin da ke nan fata fara gani kuma sabilillah, za ta raba ku da Allah tabaraka wa ta'ala. Kar ku bi su, khutuwatin shaitani, wato hanyoyi ne na shaitan, layuka ne na shaitan wanda muka bi ta ba ta yi ta ba ta tsira. Amma daga nan an ƙawata ta, an yi ta wata irin donlo mai kyau ta ta yi. To da ta ta yi da ta zo nan, na rami ne, kuma babu wata alamar da ke ce ma akwai rami, sai ka sako ka to kana ganin dollar wani daɗi da zai ka ji kadara na ciki. Shi ke nan halaka wuta ce. Wannan ita ce hanya guda ɗaya mai kaka. Ya samu zama shawar da Allah ya ce tabbas saka bi a ziyalin nabi mutane musa ya bugurin mu da safi wala. Ka yi riko da gizan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe ta gam, ka riƙe ta gam, kana mai bibiyar mazahibu, hanyoyin da manzon Allah ya bi sallallahu alaihi wasallam, ayyukansa, halayensa da yiwuwarsa, abubuwan da ya aikata da abubuwan da aka aikata gaban sai mu ne sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, da waɗanda ya aikata sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan shi wuce su ne abin wal muhdathatu, amma fararen abubuwan da aka fara su, shi bai ce fala kakka sake ka bi su, la kakka sake ka bi su, hana ta radiyallahu ta'ala. Ayi riko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun hana wajibi ya sa a jibo bishe ibn al-ashai ko na huwa gabu. Ya ce ni abin da ke burge ni, abin da ke ban sha'awa kadai to shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba shi ba, duk wani abu, duk yadda za a ƙawata shi ya kyau, duk yadda za a yi mai fenti, duk yadda za a yi mai zane, duk yadda za a yi mai yayi, duk yadda za a yi mai heshi, manzon Allah su shi ya ce ni ko in dai ta ba ta manzon Allah ba ce, to ni ba ta burge ni. Sabilu salamin fi ittifa'i Muhammad ko shi ya ce kaga hanyar tsira.
In dai ta tsira yake so, to cikin biyayyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, cikin biyayyar sayyidina Rasulullahi hanyar tsira da sabilu salam fi iktifa'i Muhammad. Hanyar tsira ta tabbata cikin biyayyar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku sake ku bi hanyoyin shaitan, kada ku sake ku bi hanyoyin shaitan. Yana da hanyoyi da yawa da tarko da yawa, game da Abdullahi bin Abbas ya ce ko yana daga abubuwan da suke annazaru ko a yaminu nazar bil ma'asi ko min khutuwati shaitan, bakance da kai cikin sabawa Allah ko rantsuwa cikin sabawa Allah, to na dina cikin khutuwati shaitan. Ya zo cikin hadisi a wannan Abu Rafi'un ne ko yake cewa wata ran sai matar shi ta yi mu irin mugun fushi da shi, ranta ya ɓaci ta husata. Wata ran ta ce mai ita ba Yahuda ce, ita ba Nasara ce, duk abin da ta mallaka na bai ya'ya ne bai sake ta. Ya je ga ma ɗaya daga cikin sahabbai, sai ce a wannan hazi khutuwati shaitan, wannan ayyuka ne irin hanyoyi na shaitan, ayyuka ne irin hanyoyi na shaitan. To haka ma ya ƙara zuwa ya tambayi hanyoyin da Abdullahi bin Umar, shi ma wannan amsa ya bashi. Aka tambayi Zainab yar Ummu Salama da yar Abu Salamata, abu da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin babu wata mata a Madina mai ilimi a kafin misali a cikin Madina, mai ilimin mata a Madina wannan lokaci. Aka ce ga abinda mata Abu Rafi ta ce, hazi min khutuwati shaitan, wannan dina cikin khutuwati shaitan. To suna nan waɗanda abubuwa ne khutuwati shaitan da yawa. Inna lillahi kuma inna ilaihi raji'un. Shaitan ya riga ya yi zane ya ɗiba, kuma kamar da dama ya riga ya faɗi ko wa iza takallama bainahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Yace na rantse da girman zatin ka Ubangiji, fa bima aghwaytani, tunda dai dan ƴaƴan wannan, dan wannan mutumin ka halaka da ni, to ni kuma wallahi sai na watsa zuri'ati, sai na halakar da su. Ko abu da za ka yi min Allah ba a zuri da yi wa su, ka saurara mana har zuwa ranar tashin, ka saurara ma. Ya ce a abin da kawai mun illa lokacin ma'alum, ba ka kai dai ranar da za a yi busa kawo na tashi, amma ranar busa ta farko da za a mutu, to da kai za a mutu. Kawai shi wani abin yake so a mai don ya samu ya ɓanna shi, ya halaka da ‘'ya'yan Adam. To yana nan ya zana abubuwa da yawa a azallahu a jarana hutuwa ta shaitan. Wasu ka ce yana daga ciki irin su ruba, irin su ciniki da rantsuwa. Ko ita rantsuwa tana jawo hankalin mai saye, dandanan a yi ciniki a samu riba da yawa. Amma sai dai manzo Allah ce kuma mai rusa dukiya ce, tana rusa dukiya. To khutuwatin shaitan, kada a bi hanyoyin shaitan, kada a bi hanyoyi na shaitan, a bi hanyar Allah mai kakkiyar nan guda ɗaya. Shi yasa shi ya faɗa cikin risalarsa ta mutaki ko wanda yake so ya zama tare da ni, to ya zama cikin halina da irin faɗata da irin ayyukana, to zama tare da ni haka. Bai kuma yi fi hali wa hali wa akawali, ya biyo ni cikin yadda nake, halaye na yadda nake, faɗata yadda take da ayyuka. Kuma dukkan Shehu radiyallahu anhu bai taɓa yi ta daga cikin abin da manzon Allah ya ajiye sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa bai alburda ke cewa khalifin nafsa wa shaitan wa sai ko wa in huma mahabaka nasa fatahi Shi shaiɗan kama aljani ne. Ka san mutum zai hauka, in malami ne to haukan karatu zai. In ya faro karatu yana gardi sai ya haukace, to haukan karatun zai riƙa yi. Ko da ya gan shi da 'yan takardu na rubutu, yana rubuce-rubuce ko yana yawo yana karatu, ta nan inda yake ta nan zai haukata da shi. In malami ne haka, in ɗan kasuwa ne mai shago ya haukace, to haka za a ga ya maida shi ko da 'yan kwalaye ko da 'yan gwangwanaye yana tattarawa, wannan da inda yake tana zai haukata shi. To haka shi shaidan inda ya same ka tana zai halakar da kai. Shi yasa ma sufaye suke cewa ɓannan shaidan cikin aikin Allah ta yi yawa cikin aikin sabo. Ɓannan shi cikin aiki na biyayyar Allah har ta yi yawa cikin aikin sabo. Yanzu ne zai rusa maka shi, yanzu sai zo. Yanzu misali sai aka ce ko a ba da hadiya ko ana neman taimako, mutane sai suka miƙe suna ba da, suka suna ta ba da, sai ya ga kai kana da kyamar riya, to ta cikin nan zai biyo ma, sai ce ka ba da, waɗannan da yan riya ne, tale su su riya su. To wannan ka hana ɗin waɗancan yan riya ne, shi ma na daga cikin babin riya, shi ma wani ɓangare ne na riya, wani sashe ne daga cikin riya. Ka bari don mutane, to shi ma riya ne. Sai ka sai dawo sai ce ha ai ka gama kamar su ba, sai ka ji eh lalle ka yi ƙoƙari. To ya gama da ya hana ka alkhairi kuma ya sa maka uzu, baka samu alkhairin ba. Shi yasa malamai suka ce in za ka ba ko kaji ya zo ya ma tsaye, kana so mutane su ji za ka ba da ko su yaba ma, ba da sai ka isa gafari. So da kana hanawa har yau cikin aikin shaidan za ka ba da, sai ka koma marowaci kuma mai uzu. Ani ne waɗannan abubuwan da ake na reni ba ruwa na da su, ya gama ma'ila. Ka ba da ka istighfari yayi, ka zama mai baiwa mai alkhairi. Na malamai sun ce da yawa shi aikin riya zatin aikin bai amfani, amma addu'ar bayan Allah to tana iya amfani wanda ya aiki. Yanzu misali wannan masallaci, sai wani sai ce zai bige shi ya mera shi gini na zamani mai kyau, amma dan a yaba mashi. To in ya yi ya hana kan shi jan don mutane sai ba mai ya kasa, to har yau shi ɗan ne yake so ya kai shi ƙasa, sai ce mai to sai na yi, yana yi yana isa ibada. Allah wallahi na yi na yi da wannan na kasa ya Ubangiji. To yayi ka amma da wani aiki Allah mai albarka, kai amma da wani aiki Allah shirya zuri'a shi. Ko sai koma cikin wancan hadisi wanda mutum huɗu suka yi mai shaida ta alkhairi, wajabat da aljanna ta wajaba gare shi. Wa mata bi ko shi da arba'in arba'un bi khairin ko wajaba aljanna. Don da ya mutu daga cikin ku aka samu mutum huɗu suka yi mai shaida alkhairi, ya samu aljanna. To aka shi shaida yana da ya kada yana da ya fahimta. Duk inda kake nan zai kada, duk inda kake to nan zai shiga. Wahayi fila ma da sa'i mata ko inji mai alfardi nafsu da zuciya kullum ka tuhume su, saboda tana kiwo cikin ayyukan alkhairi. Yanzu ta bata maka su, yanzu ta rauna su. Shi sa shi wata jami cikin jawarin ma'ani irin wannan abin da ake ba da kawai kai ka ɗauka ka ba da duka ko shi jami ce nan ma shi dan na shigowa, sai ce ba da duka, ba da duka.
Sai da yawa na cikin zarar wani shoji da yawa aiki wani shaidan ne zai wani ba da daga ka rage komi. To kana ba da, to sai ta karta ma zuciya, ka yi ƙoƙari, ko kuma sai ta hidima ta zo ba ka da kokon, sai ta ce maka ga da ka ba da ka ba da ka rage. To da ka ji eh lalle da ka rage, ya bata wancan aiki. Kisa ta hanyar Allah tana da wahala, aiki ce. Muna yawan ba da kisan shi Abdul Qadir Jilani ko dogo wahalar da ya shiga yana ibada tsakanin shi da Allah Tabaraka wa ta'ala, lokaci mai tsawo yana ibada, wanda shaidan ya zo da irin hutuwa ɗin nashi, hanyoyin shi huɗu, zanen shi da yake zanawa ɗin nan bisa tsawon lokaci, watanni, sai kawai ce mai sai ya ji murya daga sama, ya ga irin haske ya haske inda yake cikin ɗaki. Sai aka ce, Abdulkadir Jelani, da aikin da kai mun karɓa, ka yi ƙoƙari cikin, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, da aikin da kai mun karɓa, saboda duk abin da ka ga dama ka aikata, da abin da ka ga dama ka yi, mun riga mun karɓe ka. Sai ce ka shiga teba duniya, sai ga wani baki furun baki siya. An yi ruwaya guda biyu. Shi ne aka ce, to ya aka ga gane shi ɗan ne wannan? Sai ce kalmar ƙarshe da ya mani cewa in aikata abin da daga dama. Ba annabin da Allah ya gama wannan balle Abdulkadir Jilani. To wata dan Allah wannan in ba ya samu istiqama ya kawo ba, ya san inda yake a yanzu, fuskan nan mai kala wani ya samu irin wanda ya kake tsammani baya gane shi ɗin. Shi yasa dole mai tahiya samu murabbi shi, murabbi wanda duk abin da zai zo mai to zai koma wajen shi. Kamar kana project ne, sai haɗa ka da mushrif ko wanda da kai rubutun za ka kai mai, sai ya nima ce a je gyaro na, je gyaro na nan bai. To haka mutum cikin Allah yake. Amma zika wallahi sai ka halaka, shirin sai halaka ka, wallahi wallahi sai halaka, sai ya halaka ta baka san mai ita ba. Shi yasa malamin shawar Allah saka masa da alkhairi, ya ce wata lomar abiyan khabiran nasiyar ko kamil irfani imamun saliya. Waɗannan su ne kai neman marabi, marabiyan mai tarbiyyar ka, khabiran masani wanda ya san abin da yake, ya san hanya, khabiran nasu kamil irfani saliyan mutumin kirki, na san mai nasiha ko wanda kullum tsirarka yake nema ba kai ba, ba aljihunka ba, ba me za ka ba shi ba, ba shi ne kawai zai ce ku da ku yi hidima ba, kai ne kawai ku ne ta a ina hanyar da za ka tsira. Yana gani wata amana ce kai wurin shi, yana so ya kai ma Allah kayan shi da ya ba shi. Nasiran ke ne zana saurin lahi wa rasul. Nasiyar shi wani ce kamil irfani mai cikakken ma'arufa, saboda in ka tafi duk abin da waliyi wanda ya girma zai yi, matsayi na iya yin shi. Yana nan shi ba kawo cikin kashifin libasi, kashi mai tsayi yana iya wannan abu. A Annabi Musa alaihi salam ba sanda ake amfani da ita ba, ko ba sanda ba ce? To matsafan shi da irin su suka zo, da masu kama da irin tayi suka zo, da za a zo za a zo a buga.
Ko sai suka zo da igwai da itace, kamar yadda yake jewa sanda ta koma macijiya, haka igwansu suka zama macizai suna yawo. Ba su da tasiri, kai kudura ce daga Allah. Allah ne ya so ya yadda su, ba ya so ya yadda kudura ce ta baraka wa ta'ala. Fa aujasa minhum khifa. Daga ce Musa, kai za ka cewa ko mu ne za mu hare ka cewa kada balal ku bai za yi ba da mu sai mun sai mu anna hata sa ya ce ku hara na ku. Sannan sai ya saki sandatin wajen raƙumi 1000 da suka lodin kayan itace da egonsu da kayan zahinsu, amma macijin nan sanda shi ta tana haɗe su. Wani tsoho gwani cikinsu sai ce wa'in abin da ya saki ta koma macijiya, ku diba man ku gani. Cikin tsoho ne, shi ne gwaninsu cikin tsaye. Cikin tana girma, sanda Annabi Musa na ta kowa macijiya tana haɗe su. Cikin tana girma, suka diba suka ce ba ta girma mai gida, ba ta cikin ta bai girma mai gida. Suke to ba tsahi ba ne, wannan abu daga Allah ne. Kalu amanna bi rabbi Musa wa Harun. Suka ce mun imani. Abinda wannan wanda mai sandar da ya yadda sandar ta koma macijiya, shine ya yadda waɗancan itacen su koma a musu. Haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala, khutuwatin shaitan suna da yawa, suna da yawa. Saka dole sai an gane, sai masanin hanyar in ya zo da tashawishi shi za a gane wannan abin na shaitan. Shi za kuma ko masu su mulki da annabi ko ya ce masa kaza, ma'aunin farko da za a auna shi me ya gaba. In abin da ya gaya maka ya saba mu Qur'ani, ya saba mu sunna, to ƙarya ne. Shi zana na cikin kashi da ba na cikin malaka tafsirin nan na bayan mun to shi ko shi wuce ne wani baiti da nan ba wanda ya rabu da shari'a, ya rabu da shari'a, to ko da ya zo da wani labari daga Allah, ko da labarin nashi ya yi daidai da abin da Allah ya ce, shi bai ce to ba a karɓa wannan labarin nashi, shi labarin ba a karɓa shi. Ya ce Allah ya ce kaza, mune wa matsala shari'a to ko lam ko zabi akhbar anillahi. Ya ce duk wanda shari'a shi ta rabu da shi, ko bai sallah, ko yana ga ma Allah magana da ya ga dama, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyazu billah, to ko ya zo da labari ya ce daga Allah ne, to ko da ya dace da abin da Allah ya ce, wannan ba a karɓar shi. To balle ma da wanda bai dace ba, balle wanda bai dace ba. Kutuwa ta shida ya yaƙi shida, wallahi bai bari mutum ya kai labari ko ka tsira, to ya yi ba abin da zai iya yi, tashi ta kare, amma bai fatar ya gauni ya tsira daga cikin al'umma. Ya ce dama a saurara mai dan kai, kai ɗin nan dan kai ce a saurara mai. Inna shaitana kuma adu fatakhizuhu aduwwan. Yadda Allah bai san kiyayya, Allah bai san gaba, amma ya ce shaidan makiyin ku ne, ku riƙe shi maki. Shi kam da shi maki ne, to a riƙe shi maki. Amma kullum kuma inda sha da kuma aduwwan ko Allah ce ma hawa da Adamu, Adamu ban ga ma mana ce inna haza aduwwun laka wa rizq wa la khawfun lakum min ta fata shiga. Ban ga ma ba na ce wannan shaidanin makiyinka ne. Ya ce wallahi ya Ubangiji, rance mai yi da Allah ni ko ban tunanin wani zai rance da Allah kan kare.
Shi bai zato girman Allah ne. Wani ya ce wallahi wa qasamu ma billahi inni lakum la minan nasi. Yace rance mani ni ko ban tunanin ya Ubangiji da girman zatinka wani ya rance da kai, amma kuma labarin nan su kare a ci ban tunanin za a haka ya Ubangiji. Su aka mutane su da cikin haicinsu su gane me zai ina ne hanyar nan take, ko ina ne hanyar take. Shi ya kawo cikin ƙarshen libasi. Dole jagorori su kasance ahalin jagoranci, ahalin jagoranci. Shi yasa wanda ya tambayi masu Allah hadisin Bukhari ko yaushe ne alkiyama ta sa, sai ce za biyu ta labarin ko idan aka tozaltar da amanoni, kaga ana wulaƙanta amana, to lokacin alkiyama ya kusa. Ya ce wani lokaci? Ya ce za mu su al'amur ila gaira alihi, duk sanda aka riga aji abu inda bai kamata ba. Wannan kuma a addinance, a gwamnatance, kawai ta zama haka. Dole za a shugabantar to gaira alihi ne, ba da ya cancanta ba. A duniyancen, a addinancen, sai ɗaya ɗaya za ga gara hali ba wanda ya cancanta ba. Shi wanda ya cancanta ma ba a yayi shi. Wanda zai ce ga da Allah, ce ga da musa Allah ya ce, ko ga da shehun ya ce, a sai gani na, sai san zuciya, sai labari, shi kenan a ta karanta banza banza. Ai a gani na, kai ba ka lura, kai ba ka fahimta ba. Ya zubillah, wasu fahimta kake da ita. Wala ta tabi khutuwati shaitan, kada a biye ma shaitan ya raba ka, musamman matasa, riƙe hanyar Allah ake. Har wani ya ce maka wai tahiya cikin Allah wai ba sallah ce, kai ka yadda, to ai ka yi shi zama jaki, jakin ma bakin jaki, jakin ma duk kunu. To sai a yi sai a yi sallah dukkan ba abin da za a yi wani sai su. Ko kuma mutane ba sai ta sata kayan mutane suna ɗauka, wai shehu zai biya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba inda shehu ya ce wani ya ci kayan wani zai biya, babu shi, wallahi ba, wallahi shehu ya ce zai biya ba. Shehu abin da ya ce wa tabi'atu min khaza'in al-majid ada'uha min hasanati zal marid. Wanda ake bi bashi yana cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan kuma ba san da yake ma ɗariƙar Tijjaniya ko cikin hadisi yanzu ya yi ya samu ya biya bai biya ba, to min khaza'in da majid, daga cikin taska Ubangiji za a biya mashi, ba wanda ya sa ta mashi tabi'at, wasu biye-biye da ake ban wani ya yi ya samu bai biya ba, ya biya ba, ya samu bai biya ba, har ya mutu. To shi ne shi ce Allah zai biya mai daga cikin taskati, ba daga cikin ladar shi za a ɗiba a biya ba. Kawai bambancin dama an muka biya ba cikin ladar ka za a biya, amma shi bai ce ka ci kayan mutane ba, karga zuwa kana kwaso kayan mutane kana ci, ko kajin mutane ko awakin mutane kana yankawa kana canya kana ta shehu zai biya. Ba inda shehu ya dora, wallahi ba inda shehu ya dora radiyallahu ta'ala, babu shi. Wanda duk cikin hutuwa ta shaidan ne, kawai shaidan ne. Bai ba da labarin da kwakwalkwalwar gomura ko Yana wa mutane wahayi, yana zo su wani zance na ruɗi, yana ruɗa su. Sai lallayar in karanta a baya ko ya ce fala ta lumuni wa lumu anfusakum ma antum musakhiru ma la musakhiru. Wallahi a bi Shehu kamar yadda ya ce Shehu Allah da annabi wanda muka shi annan masana yi mu da nama mu taɓa da shi ya ce a wasu mai kayan wani ya ce ba Allah zai biya. To kai na kuma sai ka ce ba a wanki kai kuma to ina kawai ga ka samu wannan nasi, ina kawai ga waige ya wuce wani. Kuma duk mai yawan za ga su ga sabga haka, to ba sabga shehin shi bace, wani ya waye ga ya ga yana ya amsa ya bi shehin nashi na ma shi ya ke ci da ka bar shehin ka ta lalace, ta kwaɓe, ta ɓare, ta ɓare. Ko kisa wanda ya mulki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mutumin kirki ne, salihi, salihi mutumin kirki, ya ce za ka samu rikazi, wannan dukiyar da ake samu da ko kuwa za aka sa ana samu cikin gonaki raye-rayen na mutan da, ko ka samu wata tukunya an da can ƙasa, na ji ko lokacin yaƙi ne ko lokacin loko na mai lokodi ne yake samun kuɗin, sai kai gona sai ya to har ma'amanci. To shi ne ake ce ma raye-rayen mutanen jahiliya, mutanen da maza ga me za ka samu rana kaza, amma an ka samu wannan 1/5 da za ka ba da, kai kakka ba da shi, kai kakka ba da 1/5. Ya zo cikin hadisin Bukhari ko da Muslim, wa fil rikazi al-khumus. In ka samu rikazi wannan aje, to za a kasa biyar, sai ka ɗauki kishi huɗu, sai ka ba al'umma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su kuma kishi da su masu ɗana. Sai to cikin mulkin sai ce matsala ce bai kada ya da wannan khumusa. An fahimta? Ga kuma wancan hadisi. To da ke shi mutumin kirki a fahimta, an gane ko? Sai ta tambaya malamai masana, mene ne mai ta wannan hadisi? An ce Izzu bin Abdussalam ne ƙarshen wanda ya ba da fatawa yadda za a yi. Sai Izzu bin Abdussalam sai ce to ka samu, sai kuma ga yadda mazan ya gami ya samu rikasa, sai samu. Sai ce to ai akwai abin da muke ce ma al'ahad, hadisin da mutum guda ya rubuta, akwai mutawatir. In ga mutawatiri aji ahad ake. Abin da yake mutawatiri mahi inganci, wafin rikazi al-khumus. An fahimta? Wanda ya samu za a kasa biyar, ya ɗauki shi huɗu, kishi da na ruwa annabi. Wannan hadisi shine mutawatiri. To kai kuma naka wannan kai ɗaya ne ka ɗauke shi, ba taɓa zuwa ne rubuce shi ba. Sai ka za a kasa biyar a hidda kishi da sai a jana ka hadisi. Haka aka yi. Saboda shi ahalin ganin ne, bile dama da ba ahalin. Kuma aka yi sake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga yadda aka yi, ya samu, amma ga yadda aka yi. Manzo Allah ce shine shari'a ta. Kun dace. Akwai sauran masu riko da suna tarke sallallahu alaihi wa sallam. Ta mutu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Shi shaitan maki ne gare ku, bayyana adawati, mai bayyanan na adawa, ba wai ɓoye ɓoye yake ba, ba kuma da wasa ya ɗauke ta ba, aiki ne ya ɗauko da gaske yake, aiki ne ya ɗauko. Wannan shine aikin shi kuma zai ta yi, ba wani aikin da zai yi wanda ya wuce masa wannan.
Na inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha. Shi shaitan dai kawai yana horon ku bisu'i da mugun aiki, wal fahsha da munanan ayyuka, wal fahsha da alfasha. Duk aiki mara kyau alfasha ne. Kowane aiki wajen shari'a alfasha ne, kowane iri ne. To shaidan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kawai inna ma lil hasari, kawai shi wa abin da yake wata kwada shi da su a su mugun aiki, wal fasha da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shine ƙarshen lalacewa, ka gaya ma Allah abin da baka sani. Wa an taqulu, ko kuma ku faɗa ma Allah ma la ta'lamun, abin da kuka sani. Kamar da Abdullahi bin Mas'ud ko ya tambayi manzon Allah, ya ce ayi zunubi azam, wani zunubi ne mahi girma? Ya ce an ta ji Allahu nidan wa huwa khalaqaka, ka sa ma Allah kishi alhali kuma shi ya halicce shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka sa mai kishi. Allah bai da kishi, mata kaza sahibatan wala walada. A kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala, a fahimci shi da shi da nafsu to abokan juna ne. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yake nana ta qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake ta ya tsira, ya rabauta. Wa qad khaba man dassaha, amma wanda ya daudantar da ita ya lalata ta, hatta kuma wancan hadisi na Turmuzi ko ita zuciya mutum bai gushe yana zunubi ba, to sai ta yin dogo, tana dogon baki, tana dogon baki, har ta koma baki ne nashi ta duka ba sauran inda wani yake. Mazalla ce ta zalika ranar da zai kada Allah Tabaraka wa ta'ala wa rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Wannan shine tsatsar da Allah yake yi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun, abin da suke aikatawa to shi yasa su ce sai ta yi tsatsa, sai ta lalace, ba ma hasken inda yake baka, sai an gyara ta, sai an gyara ta. Ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan, mun karanta shi kwanaki ko wa bugudu kubrana kanalan tala shirce ku shi ne, ni ina son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ina kin kafirci kamar yadda nake kin wuta wadda take mai falfal mai ci da nake tsoron wuta, to haka nake tsoron kafirci. A jirgin minin na rimali ya ɗaƙatan lokacin na da waje su mai karwa. Shi ya ce ya Ubangiji, ni dai ka tsere da ni daga wuta, wallahi ban da jimirinta, ban da ikon jimre mata, ganin ta ma ni ban ya Ubangiji, jikina ni rauni gare. Allah kara mu shawai. Wallahi hanya ce mai kaka da shi shaɗan kullum da abin da za ka samu alkhairi Allah ba ya san shi. Shi yasa malam magab za mu karanta an aka zo wajen ba da wajen ciyarwa ko wallahi min inda shaitani ya dukulu bakara a shaitanu ya dukulu bakara wa rukun bil basha wallahi dukun makabarta ma badala wallahi wa suna ne shari'a na cewa kakka ba wallahi za ka talauci, yi ne muku alkawarin talauci, kakka ba da riƙe adana ɓoye yana ta yi, kakka ba da ya rikon bakara Wa ya'murukum bil fahsha, yana horon ku da mugun aiki, shine rowa. Yana horon ku da rowa. Amma shi wa Allah, wallahu ya'idukum maghfiratan. Allah yana cewa ka ba da an gafarta maka ba. Wa fadlan, da samun falala daga Allah. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne. Yamma mu gane hanya Allah, mu gane hanyar shaiɗan, cakuɗe suke. Cakuɗe. Shi yasa ma can wani sai ce la aq'udanna lahum siratal mustaqim ko wallahi bisa hanyar ka zan je in talla. Bisa hanyar ka. Shi yasa wani sai ya taho ya amshi ɗariƙa da istighfari da salati da hailala, yana ta yi, yana ta yi, har ya kai ya yi wasu. Shaiɗan na nan, to sannan shaiɗan ya yi so samu dama ta. Ya ce yau wannan ya taho, in Allah da zai kai ba. Wannan ban bari kai labari. To sai ya tara bisa hanyar Allah. Wannan hanyar Allah. Sai ya tara. Bisa sai da ya gama da shi. Cikin aiki yake. Mu nisance shi. Na lokaci ya ko? Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Wani mutum na gaya ma Allah magana kamar ka, ya mai da shi wai kaka, wai abokin wargi shi. Wai ya zubillah. Ni ba taɓa ganin cikin rubuce-rubucen Shehu inda yake mai kama da irin wannan. Wallahi. Alama bai san Allah ba. Ba bai san shi. Wallahi, don daga tana gaya ma Allah magana da ya ga dama. Bai san waye Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Bai san shi ba, nesa ma yake da shi. Ya sha bamban shi da Allah. Wallahi. Ai in ya san shi, to shi da Allah sai irin na sojoji. Yasa. Yasa. Ko? Masassara ta zo, ya yi ya Ubangiji. Na cancanta a yi amma ina neman afuwa. Talauci ya zo, ina cancanta amma ina neman afuwa. A yasa. Ba za su ɗan oga ya kira shi. Sakare, wawa, ba ka sa abin da ke wuce yasa. Ya yi. Haka ake aiki. Shirman banza. Yasa. Easy. To haka ba ya kamata ya zama da Ubangijin shi tabaraka wa ta'ala. Wallahi. Ya cancanta ya yi, kai kuma ka cancanta wannan abin ya faɗo a kanka. Shi dai ya isa. Shi ne mahaliccinka, shi yake mulkinka. Kai kuma bawan shi. To da abin da ya kawo, kai ka cancanci wannan abu. Allah Tabaraka wa ta'ala shi mana afuwa. Allah shi ya mana matsalolin. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Waɗannan tashin hankula, kashe-kashen mutane, Allah muna dai ƙara tuba ga Ubangiji. A ɗauke mu. Allah kama hannun mutanen nan su bari. Ka sha kama hannun wasu masu yi da dama masu kama da haka. Allah ka kama hannun wasu su bari. Allah ka yi mu afuwa kan isar manzo Allah. Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu da mu da musulmi maza da mata da inda suke. Alfarma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Barka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi